To jama'a, barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a London, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Mahukuntan Najeriya na gargaɗin jama'a da su yi hattara da magungunan tari na ruwa na yara waɗanda ake zargi da zama ajalin yara masu yawa a ƙasar Gambia. Muna kuma ta da rahoto na musamman daga Najeriya kan tasirin da addini ka iya yi a zaɓe mai zuwa. Hukumomin Najeriya sun yi gargaɗi game da amfani da magungunan mura na ruwa na ƙananan yara waɗanda ake zargin sun haddasa mutuwar yara fiye da 60 a ƙasar Gambia. Ana zargin magungunan na ɗauke da sinadarai masu cutarwa. Ga ƙarin bayanin da Isa Khalid ya aiko mana daga Abuja.
Dama dai ana zargin cewa waɗannan magungunan suna ɗauke da sinadarai da suka gurɓata su, kuma dama wani kamfani ne da ke ƙasar India ya samar da su. Tuni Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ankarar da ƙasashen duniya cewa su yi hattara, sannan kuma su yi ƙoƙarin janye magungunan daga kasuwanni. Don haka yanzu Hukumar Kula da Ingancin Abinci da Magunguna ta Najeriya, wato NAFDAC, ta yi kira ga 'yan ƙasar da su yi hattara su kuma lura da waɗannan magungunan tari na ƙananan yara. Tana mai cewa duk wanda ya san ya yi amfani da wannan magani ko kuma ya fara ganin illa sakamakon amfani da magani, to ya nemi shawarar ƙwararrun likitoci, sannan kuma ya sanar da hukumomi na lafiya a ƙasar. Ta kuma bayyana cewa sinadarai da ke cikin waɗannan magungunan suna iya haifar da illoli da suka hada da ciwon kai da ciwon mara da kuma amai da gudawa da ma samun matsala da ƙoda, lamarin da zai iya haifar da hasarar rayuka. To amma kuma bata bayyana cewa kawo yanzu akwai waɗannan magunguna a cikin Najeriya ko kuma ana amfani da su a cikin Najeriya ba. Waɗannan magunguna guda huɗu dai sun hada da Propafazine oral solution da kuma Cofexmalin baby cough syrup da Magrib and cold syrup da kuma wanda ake kira Makoff baby cough syrup. Duka kuma wani kamfani ne da ake kira Maiden Pharmaceuticals na ƙasar India yake samar da su. Kuma Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa bai bi matakai ko kuma bai tabbatar da ingancin lafiya na waɗannan magungunan ba. Sai dai shi kamfanin ya bayyana cewa ya bi dukkan matakai na tsaron lafiya da ake amfani da su a ƙasar India, wato inda yake aiki, sannan ya bayyana takaicinsa dangane da wannan al'amari da ake fuskanta. Tuni dai ƙasar Gambia, inda aka sami mace-macen yara akalla 69 sakamakon abin da ake zargin amfani da waɗannan magunguna ne, ta fara janye magungunan daga kasuwanni kuma ana gudanar da bincike. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce mai yiwuwa ba ƙasar Gambia ce kaɗai aka kai waɗannan magunguna ba. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Babbar jam'iyyar adawa a Chadi ta ce rantsar da shugaban mulkin sojan ƙasar Muhammad Idris Deby don yin wasu ƙarin shekaru 2 wata alama ce ta koma bayan dimokuraɗiyya. A yanzu madugun adawa Indolambai Injasada na barazanar kafa kishiyar gwamnati. Manyan ƙungiyoyin adawa da na tawaye ba su shiga taron ƙasa da aka yi a kwanan nan ba, inda aka amince a ƙara wa'adin mulkin Muhammad Idris Deby. Wasu jam'iyyun siyasa uku a yankin Tigray na Ethiopia da ke hannun 'yan tawaye sun ce Tarayyar Afirka ba ta da ƙwarewa wajen taimakawa a kawo ƙarshen rikicin bayan an ɗage tattaunawa kawo zaman lafiya tsakanin gwamnati da ƙungiyar TPLF. Jam'iyyun sun yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da Tarayyar Turai da su tuntuɓi Tarayyar Afirka don ta mai da hankali wajen samun sakamako na gari. A Thailand ana gudanar da jana'izar mutanen da wani mutum ya hallaka da wuƙa da kuma bindiga a arewacin ƙasar. Mutum 36 ne suka hallaka, ciki har da yara 23, a harin da ya tada hankalin jama'a ƙasar. Baya ga iyalan mamatan, Firaministan Thailand ɗin da ministocinsa na daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar. Yayin da ake shirin gudanar da babban zaɓe a Najeriya a farkon shekara mai zuwa, wani batu da ke jan hankali shine tasirin da addini ka iya yi a zaɓen. A shekaru 5 da suka wuce an samu ƙaruwar hare-hare kan musulmi da Kirista a ƙasar. In ji shugaba Muhammadu Buhari, wasu ne da ke da yunkurin tada zaune tsaye da janyo rarrabuwar kawuna.
Amma a ganin wasu shugabannin addini, ya kamata gwamnatin ta ƙara hoɓɓasa wajen shawo kan lamarin. Ga rahoto na musamman da Salihu Adamu ya haɗa mana kan wannan batu.
Najeriya ƙasa ce da al'ummar ta ke matuƙar tutiya da addinai da suke bi. Musulmai ne suka fi yawa a arewacin ƙasar, sannan a kudancinta kuwa mabiya addinin Kirista ne suka fi rinjaye. To sai dai kuma tasirin hare-hare kan wuraren ibada a faɗin Najeriya 'yan baya-bayan nan ya fara tada hankalin al'umma a ƙasar da tafi kowace shahara a nahiyar Afirka. A jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya, na ziyarci Rifkatu, wacce ala tilas ta hijira bayan an kashe mijinta kuma fasto a yayin rikicin addini a shekarar 2000. Cikin alhini Rifkatu ta tuna yadda lamarin ya faru.
How he was killed, I cannot explain.
Ba zan iya yin bayani dalla-dalla kan yadda aka kashe shi ba, amma dai a harabar coci aka kashe shi. Aka ƙona cocin da gidanmu da kuma duk abin da muka mallaka, ƙurmus, har ma da takardunmu.
Our credentials were burnt down.
Mutanen da suka taɓa fuskantar irin wannan tashin hankalin dai suka ce suna cike da fargaba yayin zuwa wuraren ibada.
In fact, I don't feel safe because
Maganar gaskiya, hankalinmu ba a kwance yake ba idan muka je coci. Idan na tuna da abin da ya faru a baya, hankalina na tashi.
And through my experience, there is a fear.
Just commit everything to God because nobody is free.
Sai muka daga tunanin cewa za su far mana ko kuma bam zai tashi da mu ko wani abu mai kama da haka.
A kudancin Najeriya kuwa da ya kasance yanki da galibi Kiristoci ne, mabiya addinin Musulunci suka ce ba sa samun sakat. Aisha Obi musulma ce, kuma ta faɗa min irin hali da musulmi ke shiga yayin gudanar da ibada a kudancin Najeriya.
Apart from my father's mosque that was demolished, Olu Central Mosque.
Baya ga masallacin mahaifina da aka rusa, an kuma rusa masallacin Orlu. Akwai wani bidiyo ma da na naɗa, saboda akasari idan muka faɗa wa mutane ba yarda suke yi ba.
Har yanzu dai a kudancin Najeriya, wani musulmi Ibrahim Bello ya ce ana kai hare-hare kan kowane ɗan ƙabila muddin dai musulmi ne.
We hardly go to the mosque on Jumat day.
Da ƙyar muke zuwa masallacin Juma'a, misali ba mu iya zuwa masallacin Ideto, da Yarbawa da Ibo da Hausawa duk ba su iya zuwa masallacin saboda tsoron hari.
Baya ga mabiya addinan Musulunci da Krista, akwai kuma mabiya addinan gargajiya kamar su Cletus.
Never has anybody raised alarm.
Babu wani da ya taɓa magana saboda fasto ya zo da niyyar rushe mana wajen bauta. Sannan gwamnati ba ta taɓa cewa ana take mana hakkinmu ba. Musulmi da Kirista sun yi rubdugu a kanmu.
To sai dai kuma su shugabannin addinai a Najeriya sun yi Allah wadai da hare-hare da suka jebanci addini, sa'annan kuma sun yi kira ga mutunta juna.
The Muslims and the Christians in Nigeria.
Ya kamata Musulmi da Kiristoci a Najeriya su haɗa kai. Idan har aka samu haɗin kai, Najeriya za ta zama ƙasa mai daɗi.
Nigeria will be El Dorado.
Nigerians.
Akwai buƙatar 'yan Najeriya su fahimci koyarwar addinin da suke bi idan har muna so ƙasar nan ta zauna lafiya.
A bisa dokar Najeriya dai, masanin shari'a Paul Ananaba ya ce kowa na da 'yancin yin addinin da ya zaɓa, don haka babu batun gallazawa.
Idan aka take maka wannan 'yancin, to bai kamata ka ɗauki kwari da baka ko mashi ko kuma bindiga ka ce sai ka tabbatar da ita da kanka ba. Kotuna na nan.
Mahukunta a Najeriya dai na ci gaba da cewa ɓangaren shari'ar ƙasar na cin gashin kansa, to amma har yanzu akwai ayar tambaya kan tunkarar kotunan cikin sauƙi ga 'yan ƙasa. A yayin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya baiwa kowa 'yancin yin addinin da ya ga dama, ga alama dai wasu mutane kam sai sun sha baƙar wahala kafin su samu wannan 'yancin. Salihu Adamu Usman, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To a ɓangaren wasanni kuma ana karawa iri-iri yanzu haka a gasar Champions League ta Turai. Yanzu hakan Chelsea na fafatawa da AC Milan a karo na biyu a cikin sati guda. AC Milan din na taka leda da 'yan wasa 10 bayan an kori Tomori. A halin da ake ciki, AC Milan bata ci ƙwallo ba, amma Chelsea ta ci biyu. Za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.